To yanzu in ya ce ci gaba, ga wata matsala. Kun ga abin da Boko Haram suka yi da sojan mu ko? Sojan Najeriya ba a taɓa mishi irin wannan wulakanci kamar abin da Boko Haram suka yi ba. Akwai wa'yansu maƙiyan ƙasan nan bayansu, amma su zai sun sani zai ba sani ba, Allahu alam. Amma abin da nake nufi, maƙiyinka yana buƙatan kawai wani a cikinka ya zama maƙiyinka sai ba shi makami. Boko Haram kowa ya sani, Muhammad Yusuf ya yi ma mutanen shi bayani cewa an kashe musu mutum wurin jana'izar shi, kuma aka ja kashe nawa? 20. An kashe 20, suka ce ba za su yafe ba, ba za su manta ba, kuma sai sun rama. Akwai hoton shi yana nan cikin intanet yana yawo. Ya ce sai sun rama, ba maganan yafiya. To gashi na yanzu abin da suke wa ƙasa. Sun addabi mutane. 'Yan Shi'a suna cewa kuma sun imani an kashe musu mutum 1000 ko fiye da haka, kuma sun faɗa, kuma yana nan cikin intanet. Ba za mu yafe ba, ba za mu mance ba, kuma sai mun rama. Ko su ce ba? Kuma in sun fito zanga-zanga, tun suna yi su ce mu peaceful demonstration, to yanzu yana zama kuma ba peaceful ba. Suna jefan duwatsu, an fara sukan 'yan sanda. Na ga mota 'yan sanda mai watsa ruwan nan ma an bi ta ana jifa, mota ke gudu. Fi sabilillahi, duk mai hankali, abin da ya faru Boko Haram ba shine yanzu kuma yake faruwa da 'yan Shi'a ba? To in Boko Haram an kasa maganinsu, domin in ƙungiya irin wannan ta samu makami, ɓamɓare makamin yana da wahala. To yanzu kuma 'yan Shi'a in an tura su hallungu, su ma suka ɗauki makami, makami nawa muke da arewa? To wayannan makamin biyun masu ma ba shiri suke yi ba fa. Za mu koma Syria. Shi yasa a wurin nan, ni ɗin nan tun kafin kowa ya yi magana, na rubuta wasiƙa, na sa ta intanet, na yi zuwa ga shugabansu Zakzaky. Har a cikin wasiƙan nake cewa, "My brother, my brother, my brother." Wani ya ce mu, ya zan ce mai my brother? Na ce, a in kana ma mutum magana kake so ka gyara shi, ka gaya mishi maganan da kake so ya ji. Ina so ba wa'azi nake mishi don muzantar da shi ba, ina gaya mai ne dan ya gyara. Yanda kuke yi, ku fito da takubba, kuna zagin sahabbai da matan sahabbai da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kuna Hussein ya Hussein ya, duk yana cikin takardar nan, maganan tauhidi da kuma public disorder. Na ce in ba ku bari ba fa, ina tsoron wani abu zai same ku. Wallahi shekara ɗaya abun da ya same su, shekara ɗaya. Wata azaba ce ta zo daga Allah. Gwamnati ba ta yi plan ba, ba ta yi shiri ba, ba sun da ya faru ba. Iyakan gaskiya kenan. To amma me a nan wurin na ce ku sake wannan mutumin shugabansu. Me yasa na ce ku sake shi? Domin lokacin da shi da Kanu, na ce ku sake su. Kun ga Kanu da aka sake shi sai koma ba Yahude, Kiristancin ma ya yi watsi da shi, ya gudu Isra'il. Amma zanga-zanga da tsananin da suke da shi duka ya bi ya sha ruwan sanyi, ko ba haka ba? Domin an sake shi ba kuma abin da na ce ku sake Zakzaky shi ma, ku sake shi. In an sake shi shikenan, Babu dalilin a zo a ce za a yi zanga-zanga ana jefa 'yan sanda. Amma ka ci gaba da riƙe shi, zanga-zangar sai karuwa za ta yi, kowace shekara karuwa za ta dinga yi. Saboda haka wannan shawara ba taimaka wa gwamnati ba ne. To yanzu an kai an ƙi sake shi, ya ƙi ji, an riƙe shi. Kai, bayan an riƙe shi ma, yanzu kuma su da aka kashe ɗin kuma yanzu kuma shi ne ake tuhuman da kashewa. Saboda haka za a mai shari'a na kisa. Tambaya kawai nake yi, don Allah, an ɗauko hanyar maganin wannan matsala koko tana nan? To in an ci gaba shekara 4, kafin hudun nan su ƙare, 'yan Shi'a sun zama 'yan Boko Haram. Masu kiran shekara 4, kafin su ƙare sai mun samu wani Boko Haram a North West, kamar yadda muke da Boko Haram a North East. Kuma 'yan Shi'a kun san yadda suke a duniya, duk lokacin da suka ɗauki makami da wuyan ɓamɓare shi. Ga Houthi a Yaman, Hezbollah a Lebanon, ga gwamnatin soja komai, ba su iya ƙwace makamin Hezbollah, ba su iyawa. Akwai yarinya, me yasa kika shiga shi'anci? Yarinya an turo ma mutane sun ji, wallahi na ga suna da haɗin kai, suna taimakon juna, shine kawai sa ta shiga shi'anci.